Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan lokaci, a wannan dama da na samu, akwai abin da ya faɗo a ƙwaƙwalwata wanda nake ganin fahimtarsa zai taimake mu, zai ƙara mana himma akan ayyukan alkhairi, zai ba mu nasara akan abubuwan da muke fuskanta na rayuwarmu ta yau da kullum. Wato yau da gobe da lura mai zurfi da hangen nesa ya nuna cewa daga cikin manya-manyan abubuwan da suke cutar da mu a rayuwa shine fara abu mu bari. Wannan wata cuta ce mai girman gaske wanda duk wanda Allah ya taimake shi ya samu maganinta ko kuma bai bari ta kama shi ba, to ya dinga ganin nasara kenan a rayuwarsa. Zan iya fara wani abu yau, gobe, jibi sai in bari, ko kuma yau in fara a level na misali 50 50, gobe, jibi 50, gata 50, bayan kwana 3 sai ka ga na dawo 40, bayan kwana 4 sai in dawo 30. Wannan cuta ce. Da yawa daga cikinmu muna 'yan baiwa ne, da yawa daga cikinmu muna da ƙwaƙwalwa da basira da iya yin abu in muka ga dama, amma inda kafaɗin maza ke zubewa, inda ake zamewa ake samun matsala shine in an fara a bari, lack of consistency. Duk wanda a cikin mutane Allah ya taimake shi ya kare shi daga wannan cutar na ya fara abu ya bari, to sai kaga yana ci gaba a cikin rayuwarsa. Wani lokaci haƙurin da kake da shi da jajircewarka ita kaɗai Allah zai taimake ka da wannan. Aka ga ƙwazonka, aka ga himmarka da jajircewanka. Ƙila kana cikin tafiya akan wata manufarka, jajircewarka sai Allah ya aiko maka da wani wanda zai ga himmarka da ƙoƙarinka sai ya taya ka tafiya, ya zama abokin tafiyarka har ku kai zuwa ga gaci. Kuma wannan in mun fahimta yana daga cikin dalilan da ya sa manzo Allah sallallahu ya ce fiyayyar ibada wacce Allah ya fi so ita ce ibadar da a yi yau, a yi gobe, a dawwama ana yi. A babin tarbiyyar mu ga 'ya'ya, ƙila akwai wani yanayi, wani salo na tarbiyya mai kyau da muke ma 'ya'yanmu, amma sai mu bari. A babin alaƙar mu da Allah subhanahu wata'ala, na fara yin wani abu, gobe, jibi sai in bari. Shuka alkhairi, ka fara yin wani abu yau, gobe, jibi sai ka bari. Zumunci, yau ka yi, jibi sai ka bari. A'a, ka riƙa ƙoƙarin duk abin da ka fara, in baka ƙara akan yadda kake ba, to kar ka dawo baya. Shine sai ka samu wani kyakkyawan ma'auni. Wannan ma'aunin shine gobe ɗinka tafi yau, jibi tafi gobe, ka riƙa tafiya akan haka. Wannan sirri ne babba daga cikin sirrorin cin nasara a rayuwa, a alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala, a alaƙarka da mutane, a ginuwar kanka da saituwar rayuwarka da samun fifiko a kan tsara. Duk wanda kaga ya yi gaba ya bar wasu, so da yawa daga cikin sirrorin cin nasararsa akwai ya ta bugawa, ya ta bugawa, ya ta bugawa, ana ganin shi yau ya wahala, gobe ya wahala, jibi cip, gobe gata sai kaga hanya ta buɗe masa, Allah ya kai shi zuwa ga nasara. Saboda haka shawara ta ga reni ga ku yan uwa shine duk abin da ka fara, a matakin farko dai ka yi ƙoƙari ka nemo alkhairi ka gane shi. In ka gano, to ka fara. In ka fara, kar ka bari. In ka fara, kar ka bari. Allah muke roƙo ya azurta mu da wannan kyakkyawar siffa, ya ba mu ikon riƙo da ita, din tana da tsada. Ƙwaƙwalwa ta yanzu tana hararo wasu mutane da yawa a rayuwarsu wanda wallahi al'azim wannan yana daga cikin sirrorin cin nasararsu a rayuwa. Su buga yau, su kwankwasa gobe, jibi, gata, citta, yadda ake cewa. Yanda masu hikima suke cewa wanda ya kwankwasa yau, ya kwankwasa gobe, jibi za a buɗe masa. Amma ka kwankwasa yau, gobe, jibi, kai kamar ba za a buɗe ba, sai ka kauce, shikenan kana juya sai a buɗe. Ko a babin kasuwanci, daga cikin sirrorin cin nasara a kasuwanci, yadda malaman kasuwanci suke bayani, shine idan ka hango wata hanyar da kake kyauta zaton za ta bulle, to kar ka waiga ka ce wai kai kaɗai kake bi. A'a, ai is part of abin nan competitive advantage, yanda ake cewa, abin da zai sa ka ɗaran masaunan tsaranka, ka ɗauki wata hanyar da akwai risk a cikinta, akwai hatsari, amma kana kyautata za ta bulle, ka Ka sukwani dokinka akan wannan hanyar. Kana tafiya, kana tafiya, lokacin da mutane za su gano kai ka gama cin ribarka a kasuwa, ka bar wannan hajar ka kama wata. Wannan sirri ne a rayuwa, sirri ne a kasuwanci, sirri ne a komi na rayuwa. Mu kalli rayuwar annabawa, rayuwar sahabbai, cike take da waɗannan abubuwan maƙil na in aka fara abu sai an kai abin nan. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huqba. Yake cewa da abokin tafiyansa, abin nan, Yusha, Annabi Musa kenan, yake cewa ba zan bar wannan tafiyar ba, na dinga yi kenan, au amdiya, har sai na kai majma'al bahrain inda Allah ya ce ya je, au amdiya hukwa, ko kuma daga nan sai illa masha Allah. Consistency kenan, an fara a doge a ci gaba. Akwai sirri, akwai alkhairi, akwai tagomashi, akwai buɗi, akwai kamar a yaren zamani ne network inda yake fluctuating shine mutumin da zai yi abu yau ya bari, amma wanda kullum yana yi shine network mai kawo wuta. Ko kai yanzu a wayanka in ba network ai akwai matsala. So ka samu ɗabi'a ta network connectivity ka kullum ya zama bas in suna nan a cike. To akwai wata albarka, akwai wani alkhairi da waɗanda suke dagewa su yi yau su yi gobe suke samu. Experience ɗinsu, fahimtar su ga abin da suke kai yana ɗaran ma wanda ba haka ba. A babin ilimi akwai wata albarka da Allah yake ba mutumin da ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi. Albarkar tana da alaƙa da an yi yau, an yi gobe ne, an yi jibi. Saboda haka ko wani ya zo ya yi yau kaɗai ba zai samu irin wannan albarkar ba. Sirri ne wannan mai tsada a rayuwa, sai masoyi ake ba, tunda ku masoyana ne, shi yasa na sanar da ku. Allah ya sa mu dace, Allah ya karfafe mu, ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har a babin soyayya a tsakanin alaka da mata da miji, yau an yi soyayya, gobe sai a bari. A an fara, kar a bari. Ko ba haka ba, sai na Umar? Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.